Masu kallo da sauraron mu, barka da warhaka, sannunmu da kasancewa tare da ku. Daga nan Bakandamiya hasken al'umma daga ɗakinmu na watsa labarai tare da ni Fatima Hassan. Za ku saurari labaran duniya a taƙaice kai tsaye. Za mu buɗe labarun namu da ƙasar tarayyar Najeriya, inda za ku ji cewa shugaban ƙasar Najeriya daga fadar shugaban ta yi ƙarin haske kan matakin da ta ɗauka na janye afuwar da ta yi wa wasu fursunoni 175 a watan Oktoba, da kuma wasu matakin na zuwa ne da aka ɗauka akan wasu na sauya musu wa'adin zaman gidan yari maimakon afuwa gaba ɗaya. Mafi yawan waɗanda matakin ya shafa sun haɗa da masu laifukan safarar miyagun ƙwayoyi da safarar makamai da wasu manyan laifuka. Wata sanarwa da fadar shugaban ta fitar mai ɗauke da hannu Bayo Onanuga, mai taimakawa shugaba kan hulɗa da jama'a, ta ce an ɗauki matakin ne saboda girma da tsananin wasu laifukan da tasirin da suke da shi kan tsaro da kuma buƙatar a kula da walwalar waɗanda aka zalunta da al'umma baki ɗaya. Sannan akwai buƙatar ƙara wa hukumomin tsaro ƙwarin gwiwa da kuma bin dukkan abin da ya zama wajibi ga kowane ɓangare, a cewar sanarwar da aka fitar. Sai kuma inda za ku ji cewa 'yan sanda a babban birnin Tanzania, Dar es Salaam, sun harba hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa ɗaruruwan masu zanga-zanga a ranar Laraba, yayin da ƙasar da ke gabashin Afirka ke gudanar da zaɓe ta shugaban ƙasa. Shugabar ƙasa Samia Suluhu Hassan, mai shekaru 65 da haihuwa a duniya, tana da babban rinjaye a wannan zaɓen, yayin da babban abokin hamayyarta Tundu Lissu ke fuskantar shari'ar cin amanar ƙasa. An hana jam'iyyar ta Chadema shiga takara a wannan karon. Ƙungiyar da ke lura ta intanet NetBlocks ta bayyana wata sanarwa daga X inda ta ce an samu katsewar intanet a faɗin ƙasar. Matasa sun fito kan tituna a Dar es Salaam suna ƙona wani caji ofis duk da yawan jami'an tsaro da aka jibge a birnin, inda aka ajiye tankokin soji a wurare masu muhimmanci, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito. Daga ƙasar Kamaru kuwa za ku ji cewa yanzu haka dai hankula sun fara kwanciya a biranen Kamaru da suka hada da Duwala, cibiyar kasuwanci, da Yawunde babban birnin ƙasar, da ma garuruwan Garwa da ke yankin arewacin Kamaru, biyo bayan rikicin da ya barke bayan sanar da shugaba Paul Biya a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa, lamarin da ya sanya magoya bayan madugun adawa Issa Tchiroma Bakary fitowa kan tituna domin nuna fushi. Ko da yake yankin ya zuwa yanzu dai ana zama na ɗarɗar da kuma tsoro, yayin da dai kayayyakin masarufi ke ci gaba da yin tashin gauran zabi. Kawo yanzu dai madugun adawan bai amince da kayin da ya sha ba, inda ya ce za a shiga zagaye na uku. Shaidu sun tabbatar da yadda dakarun RSF na Sudan ke azabtar da mutane a yankin Darfur, yayin da jami'an ba da agaji suka ce akwai gamsassun shaidu da ke tabbatar da yadda dakarun rundunar na RSF na Sudan suka azabtar da wasu mutane da ke ƙoƙarin tserewa daga yammacin Darfur da suka ƙwace ta hanyar lakaɗa musu duka sannan suka harbe su. Jami'an sun ce sun tattara waɗannan hujjoji ne ta hanyar hotuna da aka ɗauka daga sararin Subhana da kuma yadda yake a cikin bayanan wasu daga cikin waɗanda al'amarin ya shafa suka bayyana. Ikram Abdelhamid tare da 'ya'yanta guda uku da kuma jikanta wacce ta fito daga yankin Alfashir, mafaka ta ƙarshe da sojojin Sudan suka yi amfani da ita a yammacin Darfur, ta shaida cewa ta bayar da tabbatar da yadda dakarun RSF suka ƙwace yankin da yake fama da matsalar sadarwa. Ta ce mayaƙan na RSF sun tsaida su a wani shinge inda suka raba maza da mata, sannan dakarun suka zakulo wasu maza suka lakaɗa musu duka, daga bisani kuma suka harbe su a gaban idonsu, su kuma suka ba su umarnin su wuce. Kafin Ikram ta ba da wannan shaidar, ta fidda sanarwar da ke sanya al'amarin tambaya kan sahihancin batun da kuma bidiyon da ake yadawa musamman ma a shafukan sada zumunta. Daga can ƙasar Mali kuwa, baya da ƙungiyar nan ta masu adawar jihadi ta da ke da alaƙa da Alkaida kuma Iyad Algali da ke jagoranta ke ci gaba da matsin lamba a kewayen birnin Bamako, yanzu haka dai rashin mai da hukumomin ƙasar ya sanya sun dakatar da wasu ɓangare na ilimi da kuma sufuri a faɗin ƙasar ta Mali wacce ke fama da ayyuka na ta'addanci, musamman ma tun baya da sojoji suka ɗare kan karagar mulki, wanda ake tunanin cewa zai kawo ƙarshen lamarin. To sai dai lamarin na ci gaba da ta'azzara. Za ku ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta ce za ta ci gaba da mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta da Gaza, yayin da jami'an kiwon lafiyan yankin suka ce hare-haren da Isra'ila ta kai ta sama ya kashe mutane 104.
Lamarin da ya sa ake zargin ɓangarorin Isra'ila da Hamas da ke rikici da juna da saɓawa yarjejeniyar. A wata sanarwa da rundunar sojin Isra'ilan ta fitar a ranar Laraba, ta ce za ta ci gaba da mutunta yarjejeniyar tsagaita wutar kuma ba za ta yi ƙasa a gwiwa wajen mayar da zazzafan martani a duk lokacin da aka fako aka tsokano ta ba. Dama dai yammacin ranar Talata ne Isra'ila ta kai hare-hare ta sama a Gaza, inda ta ce ta ɗauki matakin ne bayan wani hari da mayaƙan Hamas suka kai wanda ya kashe sojanta guda ɗaya. Lamarin da ake ganin na ƙoƙarin haifar da ƙalubale da kuma yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma. Sai dai shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya jagoranci ƙulla yarjejeniyar, ya ce wannan hare-haren na Isra'ila barazana ce ga yarjejeniyar da ya yi tsayin daka wajen ganin an cimma ta. Shi ma dai Firayim Ministan Qatar Muhammad Abdulrahman Al-Sani, ɗaya daga cikin masu shiga tsakani kan rikicin na Gaza, ya ce babu wata barazana da yarjejeniyar ke fuskanta a yanzu. Yanzu haka dai shugaban ƙasar China Xi Jinping ya kammala ganawa da takwararsa na Amurka Donald Trump a birnin Busan na Koriya ta Kudu, inda suka yi musayar ra'ayoyi kan batutuwa da suka jawo rikice-rikicen kasuwanci tsakanin ɓangarorin biyu. Tun da safiyar wannan Alhamis ce dai aka fara ganawar, wanda aka kwashe kusan sa'o'i 2 ana tattaunawa kan batutuwa masu muhimmanci da suka shafi kasuwanci tsakanin ƙasashen guda biyu. Yayin da ganawar, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana gamsuwarsa bisa ga yadda ganawar tasu ke gudana, yana mai cewa yana da yaƙinin laya za ta iya kyan rufi akan batutuwan da za su tattauna. A zantawarsa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala ganawar, shugaba Trump ya ce an cimma yarjejeniyar ɗagewa China takunkumin da aka kakkaɓa mata kan albarkatun ƙasar da ba a fiye samun su ba tare da fitar da su zuwa Amurka. Dama dai a ranar Laraba ce, lokacin da yake kan hanyar ta zuwa Koriya ta Kudu, shugaba Trump ya bayyana cewa shi da takwaransa Xi Jinping za su cimma yarjejeniya mai kyau wanda zai yi kyau ga ƙasashen guda biyu. Sai kuma ɓangaren labarun wasanni, za ku ji cewa Roma na zawarcin dan wasan Netherlands mai shekaru 24 Joshua Zirkzee daga Manchester United. Sai kuma Crystal Palace za ta shiga cinikin dan wasan bayan Manchester City da Netherlands mai shekaru 30 a kaka mai zuwa. Ƙungiyoyin gasar Saudi ta Pro Saudi na ci gaba da rububin dan wasan gaban Masar ta Liverpool Mohamed Salah mai shekaru 33 da haihuwa a duniya. Masu kallo, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen shirin labarunmu na wannan lokacin wanda kuka saurara daga nan sauran watsa labarai na Bakandamiya TV hasken al'umma, tare da ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu domin sanin mai duniya take ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.